Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana. Shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kama nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 48. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin mama da Giranni da Gwaggo Maryama. Shi dai AK tun da ya fara bayanin sa har ya ƙare bai yarda ya kalle su ba, idanunsa a ƙasa. Cikin ƙarfin hali mama ta katse tararraben su ta hanyar kallon AK da faɗin, "Abdulmutallab, ka saka mu a duhu ni kam. Kenan ta yaya aka dasa ma baiwar Allah nan gudan jininka? Wannan ne nake son sani yanzu." "Amma mama, ki yi haƙuri, ina ga wannan abin ba kowa ba ne ya ƙulla sa sai Zaki ya fara da mamma. Dan na ji wasu zantuka nasu da suka rikita ni jiya da rana sanda na zo gidan nan. To kafin na shigo na fara samun su a gadin ne, amma su ba su san na ji ba. Sannan idan kin lura, duk sanda aka yi maganar dashen cikin nan sai sun razana. Dalili na na biyu, Dr. Mahmud ya tabbatar min shi bai ga wani alamun mai ciki tattare da Fara ba. Sannan ni kaina idan zan yi aiki da hankalina, ai ciki girma yake yi a jikin mace, amma a ce kusan 5 months babu wani alamar sa a jikin Fara. Idan baki manta ba, cikin farko da ta samu tun yana wata 3 suka matsa sai da ta tafi Morocco, bata dawo London ba sai da ta yi bari kamar yadda suka faɗa. To wannan ma a kiyasi na tun yana watanni 3 ta shiga damuna za ta je, amma zuwan da nai da Giranni ya sa ni taka mata birki. Hujja ta biyu, a labarin da Zinira ta ba mu na zuwan ta Katsina aikatau ya yi kama da wanda aka yaudara saboda ƙurciyarta. Bayan an cutar da ita ne ta gudo ba tare da sanin su ba. Abinda kawai ban fahimta ba a nan shine, mamma ta san hakan ko kuwa ita Zakiya da Fara ne kawai suka sani, ko ita ma Fara bata sani ba? Hujjata ta ƙarshe, samun Zinira da martabar ta ta ya mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama da su Giranni ke ta ambata. Hawaye suka shiga sako ma mama, ta sa hannu ta share su da faɗin, "Lalle biri zai iya yin kama da mutum, Abdulmutallab, dan nima kaina ina mamakin rashin tasawar cikin Fara. Sannan akwai wasu abubuwa na rashin gaskiya da zaka ga suna shan aikatawa a wani lokacin kuma. Lokacin cikin farko na taɓa jin wata wayarta da Adala lokacin tana hostel a makaranta, sai dai ina shiga ta yanke wayar. In dai kuwa haka ne, sun cutar da yarinyar nan matuƙa, sun ɓata mata suna, sun saka ta wahala da ƙarancin shekaru. Wane irin son zuciya ne wannan? Kai kanka da mu sun cutar, sun cutar ai." Ta ƙare magana tana kuka sosai. Goggo Maryama ma hawaye take yi, Giranni dai idanunta sun yi matuƙar yin jajur alamar shiga ƙololuwan ɓacin rai. Ta ja numfashi mai zafi da faɗin, "Lalle ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Modibbo. Idan har ta kasance wannan zancen ya zama gaskiya, sai na yi shari'a da uwarka da matarka, don wallahi sai na bi ma Ino kaidan haƙƙinta. Yanzu abin da nake so da kai, kar ka yi musu magana komai, kuma tabbas ina ga Zakiya ita ce hajjiyar da aka kai Ino gidanta. To kar ka yarda su haɗu a nan gidan yanzu, don idan suka gane ita ce za su iya bin wata hanyar su ga sun rufe asirinsu. Abin da nake so da kai yanzu, daga nan zuwa safiyar gobe idan Allah ya kai mu, ka aika hukuma a kama matar da ta kai Zinira aikatau Katsina. Ita ce za ta kai mu ga hajjiyar farko, ita kuma ta kai mu wajen wadda Zinira ta faɗa mata ta jiran giya da ita asibiti. Na tabbatar za mu kamo bakin zaren insha Allahu." Duk da kalaman cewar sai ta yi shari'a da su mamma ya ba shi tsoro, don ya san Giranni akan tsayawa wanda aka zalunta, akan bai hana shi ɗaga mata kai ba. Cikin girmama ya ce, "An gama insha Allahu, don yanzu haka ma zancen da nake miki tana police station tare da Khalifa. Tun da safe ya je dan ya a kanta, ya tarar tana Katsina, shine ya zarce can har inda take bisa taimakon wani bawan Allah dan nan dan ya ɗin. Dan da na ce a fara kama mini matar baba, sai Khalifa ya bani haƙuri akan a barta ko dan darajarsa, don ya matarar ita ma.
da lafiya, mu kuma matar dai kawai tunda ta hanyar ta ne kawai za a iya bin diddigin abin. Mama ta ce, "Alhamdulillah, hakan da kuka yi shine daidai. Yanzu yaya aka yi? Mi matar ta ce?" Mama ba a kai ga tambayar ta ba komai ba, don ina ga ko mintuna 10 ba su yi da isowa ba ma. Ina gama waya da ku ya kira ni yake sanar mini ya dawo, har da matan ma tana station yanzu haka. Gwaggo Maryama dai ta kasa tofa komai, sai hawaye take ta faman zirararwa. Hajiya Iya ta ce, "Kabir ya san duk wannan?" "A'a, ban faɗa masa ba." "To ya kamata ya sani, daga shi har Ahmadu da Abubakar Abba, mijin maman Sadiq kenan, da baban ita Zinira, dan babbar magana ce wannan da ta wuce yin ta iya mu kaɗai." "Babu damuwa Girni, dama ai dole za su sani. Dama muna son mu kammala gano inda mutanen suke tukunna sai na sanar da su, amma tun da kin ga ya dace su sani tun yanzu shikenan." Mama ta buɗe baki za ta yi magana, Zinira kenan, sai ga Zinira ta fito tana tafiya a hankali ba tare da ta san da zamansa a falon ba. Ita ce ma take AK ɗin baya gidan, don tun ɗazu ta tashi cikin ƙarfin hali ta gyara masa ɗakin da wanke toilet, yanzu ma ta fito ɗaukar kayan shara ne. Tun fitowarta ƙamshin turarenta ya isar masa hanci, don haka ya waiwayo domin tabbatarwa, sai dai ya yi daidai da su ma duk suka ganta ɗin. Sai dai babu wanda ya iya cewa komai a cikinsu har ta iso kusan tsakiyar falon. Turus ta ja ta tsaya, gabanta na faɗuwa ganin yadda suke mata kallon ƙurilla su duka, sai duk ta dabirce don gani take kamar duk sun san me ya faru da ita a daren jiya. Da sauri ta juya za ta koma inda ta fito, Hajiya Iya ta ce, "Ino, ba gaisuwa?" Matse idanunta ta yi da cije lips ɗinta waje guda tamkar za ta nutse don kunya, musamman da ya kasance cike da tsokana Hajiya Iyan ta yi magana. Yake da ke binta da kallo ƙasa ƙasa ya ce, "Granny, ke ba ki iya gani ki ƙyale." Dariya duk suka ɗanyi daidai Zinira na isowa inda suke, kanta a ƙasa can cikin kujera ta lafe tana gaishe su suka sai ka rantse wasu baƙinta ne da bata sani ba ko take matuƙar jin kunya haɗuwa da su. Yanda ta yi ɗin ya ba ma AK dariya matuƙa, amma ya gimtse bai yi ba. "O ka ji min ja'ira, wa kike ma wannan lafe-lafen a nan to? Ko da yake sai dai idan surukarki Zaliha." Hajiya Iya ta faɗa tana nuna mama da ke kallon Zinira ɗin da murmushi a fuskarta, tana jin tausayi da ƙaunar yarinyar har cikin ɓargonta. Ita ce ta tashi tsam ta kamo hannun Zinira da ta kasa tasowa duk da maganar da Granny ta. "Haba ɗiyata, menene na jin kunya? Mu fa nan duk iyayenki ne, ga kuma kakan nan. Allah ya miki albarka kin ji, ya sakanka miki da alkhairi mai yawa ta inda baki zatonsa ba. Allah ya tsare gabanki da bayanki, ya ƙara ɗaga darajarki a wajen mijinki." Babu kunya yake ya bi sahun 'yan amsawa da amin. Sai dai shi a saman labba ya yi, saɓanin su Hajiya Iya da suka yi a fili. Ita dai Zinira ta kasa kallon su ko da sau ɗaya, don ji take yi kamar ƙasa ƙasa za ta tsage ta shige ciki. Dama kuma ga miskilancin da ta ƙware kuma ta haddace, duk da bata ma Hajiya Iya yau dai ita ma ta shafe ta kam. Duk yanda suka so ta sake hakan ya gagara. Hakan ya sa Hajiya Iya cewar, Tunda yanzu ba kya yayina Ino, tashi ki je abinki, ai gobe ma rana ce." Tsam ta miƙe, a tunanin su tafiyar za ta yi, sai suka ga ta nufi Hajiya Iya, tana zuwa a jiki ta faɗa mata tana kuka, waye na gangaro mata. "O ashe Modibbo ne ya fara koya miki gulmarsa ta basarwa kina yi na?" Hajiya Iya ta faɗa tana shafa kan Zinira, ranta fes da so da ƙaunarta da ta ƙara ninkuwa a ranta, ga ɗimbin tausayinta kuma. Albarka suka dinga saka mata, AK na taya ta da amsawa. Daga ƙarshe Hajiya Iya ta sa ta sake ba su labarin abin da ya faru a zuwan ta Katsina, suka kuma ɗora mata da 'yan tambayoyin abin da ya shige musu duhu, musamman mama da Hausar na tata ba cikaye ba. Sallama Zinira suka yi, su kuma suka ci gaba da tattaunawa. Da wannan damar ta samu kuɓuta ta koma ɗakinsa. Barin batun shara ta ta shige toilet ta wanka da sake gasa jikinta da kyau. Yunwa take ji sosai, ga jikinta da take ji fayau, sai bakinta da ke ɗaci, amma babu zazzaɓin, sai dai Illahirin gaɓɓanta, babu inda baya mata ciwo. Ta ji daɗin ruwan zafin sosai don sai da ta tabbatar da kowace gaba ta ta gamsu kafin ta wanka. Ta fito ɗaure da towel ɗinsa da ya tsaya mata iya cinya. Ba ta yi tunanin samun sa a ɗakin ba tun da ta san yana tare da baƙi, sai dai kuma tana fitowa ta yi turus saboda cin karo da ta yi da shi zaune a bakin gado yana waya. Da baya-baya ta dinga jan kafarta za ta koma, AK ya miƙe yana binta da wani shu'umin kallo da ya nema hargitsa mata hanjin cikinta don tsoro. Don ita dai har ga Allah wani irin tsoronsa ne yake tasiri a ranta bayan matsananciyar kunyarsa da bata taɓa ji ba ga wani ba. Ganin ya taso ɗin yasa ta ƙara sauri, sai dai babu nasara don taku bai fi huɗu ba ya cafko ta gaba ɗayanta ya jawo jikinsa yana faɗin, "Ok baffa, sai yanzu sai na zo gidan zuwa anjima ɗin." Daga haka ya ajiye wayar a 'yar durowa ɗin wajen da suke gab da ita. "Anya wannan jikan na Granny za ta yi jarumta kuwa?" Ya faɗa cikin wani irin kasalalliyar murya daidai yana sa kansa a wuyanta. Duk da wanka ta, hakan bai hana tasirin fitar ƙamshin mayun kai kumra ɗinta ba. Ya ƙara tura hancinsa cikin wuyan duk da lemar ruwan da ke naso a jikinta, tare da zagayo duka hannayensa a kan cikinta. Cikin rawar murya kamar mai shirin fasa kuka ta ce, "Yayanmu, su Granny?" "Su Granny me? Ba suna falo ba, mu ko muna nan abinmu a ɗakin sirrinmu. Amma za su ce," ta kasa ƙarasa saboda nauyin maganar. Yana ci gaba da shishinar wuyan nata da ke tada mata tsigar jiki ya ce, "Za su ce ina lalube amaryata ne? To ai su ma sun san tun da suka bani komai ma zan yi, baby girl." Zinira da kunya ke neman kashe ta da mamakinsa ta yi saurin cewa, "Ni fa ba haka ba yayanmu." "To yaya ne?" Ya faɗa yana ɗagowa da birkito ta suna fuskantar juna. Kafafu ta shiga matsewa saboda kunyar cinyoyinta da ke waje. Yanda take ɗin ne ya sa shi kallon cinyoyin, idanu ya ɗan lumshe da sake buɗe su a kansu. Kafin ya cije lips ɗinsa, muryarsa na canza amo ya ce, "Kar fa ki sa ni miki wani sabon aika-aika. Allah mu je ki shirya, ga abinci har biyu tana neman yi. Kin yi sallah ko?" Kanta a ƙasa ta ɗaga masa kawai, magana da baki. Dole ta buɗe baki ta ce, "Eh, na yi, tun ma da na tashi na ga lokacin yayi." "Good, ki je ki shirya to, ko na shirya ki ne?" Babu shiri ta waro masa idanunta da har yanzu ke a ɗan kumbure, shi ma waro mata nasa yayi sosai. Hakan sai ya sa ta jin kunya, ta yi saurin saka tafukan hannayenta ta rufe fuska. Murmushi na subuce mata. Wannan salon nata na nuna yawan jin kunya na ƙayatar da shi. Don haka ya rungume ta gaba ɗaya a jikinsa yana faɗin, "Ina son wannan salon naki baby, da gaske fa kina neman shiga ma fara hanci, idan kuma ta tashi fyato ki zaki ji jiki." Gaban Zinira ne ya faɗi don ita kam sai an ambaci suna Anty Fara take tunawa da ita, tare da tuna cewa yaya Abdulmutallab ba fa nata ba ne ita kaɗai. Akwai wadda ta fita tsananin son sa da kishinsa, komai kuma za ta iya aikata a kansa. Lallai tana cikin lokutan yanayi duk randa Anty Fara ta zo Najeriya, don ita fa bata san suna nan ba har mamma. Ganin yadda ya koma saboda ambaton Fara da yayi sai ya ɗauke ta cak. Ganin yadda ta koma saboda ambaton Fara da yayi sai ya ɗauke ta cak domin gusar mata da tunanin. Saman gadon ya ɗora ta yana ƙoƙarin kwance towel ɗin jikin nata ta riƙe gam, idanunta na firfitowa waje da jera masa riƙon haƙuri, jin jikinta har rawa yake. Duk yanda ya so ya danne sai ya kasa, sai da ya ɗana ya dara ya ɗan dungure mata kai da faɗin, "Matsoraciya kawai, tashi ki shirya ki ci abinci, ina son fita." Yana gama faɗa ya nufi hanyar fita don ya bata damar da za ta kimtsa, tunda ya fahimci a takure take matuƙa. Ko da ya fita ɗakin ta ya nufa, babu jimawa sai gashi da kayanta. Ya ɗauko mata lace ne, zani da riga kalar milk da kwalliyar kofi, sai BMF brassiere da pant ɗinta da ya tuno masa randa ya fara ganin ta a gidan Granny. Haka kawai ya shiga sakin murmushi shi kaɗai tun a ɗakinta tana Tana yar ganin duk ta tana gyara gashinta ya shigo. Tana gyara gashinta ya shigo, ganin duk ta dabirce sai bai yi magana ba, ya ajiye mata kayan kawai a gado ya fice abinsa zuwa falo. Ajiyar zuciya ta sauke tare da juyowa ta kalla kayan nata. Har cikin ranta tana jin daɗin wannan kulawar tasa na yi mata hidima ba tare da duba cewar ya girme mata ba. Sannan inda wani da ba ta labarin za ta iya samun sa haka da sauƙin kai, ba za ta yarda ba. Musamman idan ta dubi da halayyarsa da kowa ke kallonsa da ita na rashin sakewa da barazana da rashin ɗaukar raini. Shi ya sanya aka ce kar ka yanke ma mutum hukunci har sai ka zauna da shi sannan, don wani ɗan adam ɗin ba a taɓa karantar shi wane ne sai an rayu da shi. Ashe wannan damar fara ta samu daga gare sa take yanda ta ga dama, abin da kuma ta fahimta da shi adalci ne kawai da sanin darajar mace da son mutunta ta ya sa shi zama mai sauƙi ga iyalansa, ba don an fi ƙarfinsa ba, ba don an fi ƙarfinsa ba ne ko ba zai iya motsa kwarjini ba. Ji ta wani natsuwa da ƙaunarsa na sake saukar mata a rai da bargo. Har tana jira ma Ubangiji kalaman godiya da samunsa a matsayin abokin rayuwarta ba tare da ya yi shawara da ita ba ko dubi da cewar AK ɗin ya ɗara ta a komai na darajojin duniya. A lahira kuma tana fatan da addu'a su kasance a mahalli ɗaya a gurbin gidan aljanna insha Allahu Rabbi. Da wannan tunani ta kammala shiryawa a gurguje, duk tunaninta su Granny na a gidan ba su tafi ba. Fitowa ta yi da sanda kanta a ƙasa saboda tunani da kunyar su Granny da take zaton har yanzu suna gidan, yayin da AK da ke zaune a falo shi kaɗai yana latsa waya, mayataccen ƙamshin haɗin humran ɗinta ya samu nasarar kaiwa ga hancinsa. A hankali ya ɗago yana kallon sashen ƙofar bedroom ɗin nasa, zuciyarsa na wani matsowa a cikin ƙirji. A kan labbansa ya ambaci kalmar "Masha Allah", yana wani limshe idanunsa ganin tana nufar hanyar fita da sandar da take yi, ya ɗan murmusa sai da ta ɗan gota shi ya ce, "Nan zaki zo ai." Ina ƙasa Zinira ta shige, ina ƙasa Zinira ta shige don kunya. Har mamakin sa take ganin shi ko a jikinsa tamkar bai aikata wani aika-aika ba. Ko na taso, ta ji ya sake ambata kafin ma ya gama rufe baki ta nufosa, don shi ba abin wasanta ba ne. Abin da ya shiga tsakaninsu kuma bai rage masa kimarsa da girmansa ba a idanunta ba. Sai ma ƙaruwa da ya ta ɗan ji sanyin ganin babu su Granny, don haka ta so kaiwa tsugunni gabansa. Bai motsa daga kishingiɗan da ya yi a kujera yana mata kallon ƙasan ido ba. Ya kamo hannunta ganin za ta tsuguna a saman cinyarsa ya yi mata masauki. Hakan ya sa ta saurin kallonsa, da wannan damar ya yi amfani wajen riƙe hannunta cikin nasa. Duk yadda ta so ta janye ta gagara, sai neman kashe mata jiki yake da wani sakartaccen kallo da ke tada mata tsigar jiki. Babu shiri idanunta suka fara tara hawaye. Karon farko tun shigowar ta falon guntun murmushi ya bayyana a fuskarsa. Ya lumshe ido ya buɗe a kanta yana kamo fuskarta cikin tafukan hannunsa. "Me yasa ke raguwa ce ne?" Cikin suɓutar baki ta ce, "Tsoro kallon yake bani." Har ga Allah ta bashi dariya. Duk yanda ya so danne ta har yayi kuma hakan bai yiwu ba. Sai gashi da sakin murmushi da har haƙoransa na bayyana. Shagala ce da kallonsa don tabbas murmushi na masa kyau, musamman wanda ke bayyana haƙoransa irin wannan. Nisan da ta yi a nazari ya sa har ya iso da fuskarsa gab da tata ba ma ta sani ba. Sai jin saukar leɓɓansa kawai ta yi kan nata. Duk yadda ta so ta nuna zamiya hakan ya gagara, don wani irin salo da tunda uwarta ta haife ta ba a taɓa mata shi ba yake sarrafa lips ɗinta. Luf tai tana amsar rikitaccen karatun na babban yayan da ta fara haddacewa daga safiyar jiya zuwa yau. Sai da ya tabbatar ya ida zubar da ɗan sauran ƙarfin da ta samu sannan ya bar ta yana rungume ta a jikinsa gaba ɗayanta. Yanda yake sauke numfashinsa mai sanyi da natsuwa A cikin kunnenta ya sa ta sake lafe masa a jiki. Tana rumtse idanu a rana ta a ranta ko rayawa take, "'Ya'yanmu zaka kashe, yayanmu zaka kashe ni da wannan salon naka da ya fi ƙarfin shekaruna." Sun kai kusan mintuna 3 a haka kafin ya ɗago ta yana kallon fuskarta. Duk yanda ya so su haɗa ido yanzu kam ta ƙi yarda. Yatsunsa biyu ya sa ya ɗago haɓarta. Bai damu da ƙin yarda su haɗa idon da itan ba. Tana ba shi dariya da ƙara birge sa da wannan sanyin nata. Don haka ya yi wani munafikin murmushi da kama ta ya miƙar. Dining suka nufa yana riƙe da hannunta sai da ya zaunar da ita sannan shi ma ya zauna. Da kanta ta miƙe ta haɗa masa abincin, yana ta faman binta da fitinannen kallon nan nasa da ke saka ta dabircewa komin jarumta da ta so nunawa. Shi ko fahimtar da ya kallon nasa na mata tasiri tun ma suna can gidan yake saka shi kashe ta da su. Bata zuba nata ba sai bai kuma yi magana ba sai da ta gama ta koma ta zauna ta ɗan dube sa. Ganin shi ma dai kallon nata yake sa ta janye nata idanun gefe. Komai bai ce mata ba ya fara cin abinci, sai da ya nisa da ci sannan ya yi magana ba tare da ya kalle ta ba. "Juyo nan." Juyowar ta yi tana fuskantar sa, sai kawai ya yi mata alamar ta buɗe bakinta. Ganin yadda fuskar tasa take yasa ta buɗewar. Daga haka ta ci gaba da ya ci gaba da ciyar da ita, yana ci shi ma har suka cinye. Godiya ya ma Ubangiji yana miƙewa ya bar ta a wajen. Hakan ya sa ta miƙewa ita ma ta tattare kayan a basket ɗin da aka kawo. Sam ba ta jin daɗin jikinta a yanzu haka, ta fi buƙatar ta samu waje ta kwanta. Sashen ta bari baki ɗaya zuwa nata, tana shiga ta sauke ajiyar zuciya da nufar kicin. Tana cikin wanke kwanukan da ya shigo kicin ɗin. Waiwayowa ta ta dube sa, ya canja kayansa zuwa shadda fara tas da ta masa tsananin kyau, ga mayataccen ƙamshinsa mai cika hancin mai shaƙa da bashi natsuwa. Ya ɗan janye idanunsa daga kanta yana kallon agogon hannunsa. "Bari na gaishe da su Mamma, kina buƙatar wani abu ne?" Duk da ta yi mamakin jin zancen Mamma sai bata ce komai ba, ta ɗan girgiza masa kanta. Takowa ya gabanta yana ɗago fuskarta suka kalli juna. "Ba za a yi mini addu'a ba?" Ya faɗa a wani irin sanyin murya. Tana mamakin a yanda ya iya sarrafa yanayinsa a salo daban-daban kuma duk cikin kame kansa. Babu wani rawan kai ko gaugawa tattare da shi. Idan ba don ita da take ganin true color ɗinsa a tsakanin jiya zuwa yau ba, da babu wanda za a faɗa ma haka yake ya yarda. Don ko ita idan yayi abu ya basar sai ta ce ganin ta take ganin tamkar ba shi ne ya aikata ba, ya barta da kunya, shi ko a jikinsa. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa.